Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yadda Jafar ya sace Amina ‘yar yayarsa, yanayin fansa ya kashe ta ya binne ya yi daɓe a kanta bayan ya cire sassan jikinta. Wato rashin imani a duniyar nan tun yana ba mutane mamaki har abin ya fara zama wani abu da aka saba da shi. Yadda ake zubar da jinin waɗanda ba su je ba su gani ba akan duniya ko wani ɗan kuɗi da ba su taka kara sun karya ba. Kuma abin takaicin shine yadda abin ke faɗawa kan ƙananan yara masu rauni kuma daga amintattu ko ƴan uwa na jini ko makwabta ko abokanan iyaye da sauran makusanta. Ga masu bibiyar shafukan sada zumunta na san suna da labarin Aisha mai shekaru 8 zuwa 9 da ƙawar mahaifiyarta ta sace ta ta nemi kuɗin fansa, a ƙarshe ta kashe ta bayan an karɓi wani ɓangare na kuɗin da suka nema a nan jihar Kano. Kana har yanzu wasu ba su gama hucewa da raɗaɗin kisan Hanifa da malamin makarantar su ba, lamarin da ya ɗaga hankalin ma'abota shafukan sada zumunta da sauran al'umma, da ma wasu labarai masu kama da wannan masu taɓa zuciya da alhini. To a nan ma wani labari ne mai kama da wanda aka saba ji na yadda wani matashi mai suna Jafaru Sidi Gambo ya sace ‘yar yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya mai suna Aminatu Salisu Sani mai mai daga Zaria ya kawo ta Kano ya kashe ta bayan ya nemi kuɗin fansa. Inda daga ƙarshe asirin sa ya toni ya amsa laifinsa, kana ya nuna inda ya binne tare ya daɓe na siminti a kanta cikin kicin ɗin gidansa aka tono gawar tata. Wata majiya daga cikin ahalin yarinyar da ta buƙaci a saka sunanta ta ba da labarin yadda lamarin ya faru da cewa ya kasance ita Amina da aka sace mamanta ba ta tare da babanta, tana hannun kakarta ta wajen uba. A cikin azumin nan da ya gabata sai ta nemi za ta je gidan kakanninta na ɓangaren uwa ta yi sallah a can. Da har kakarta ta wajen uba bata so ba, daga baya ta amince. Da ta je gidan kakarta ta ne ta wajen uwa, ta samu ƙanin mamanta ya zo daga Kano mai suna Jafar. Sai yake ce mata za ta raka shi Kano amma kar ta gaya wa kowa. Zai siya mata kayan sallah da abubuwa na buƙata dai na yara. Sai ta ce to. Kwanan ta ɗaya da zuwa gidan sai shi kuma ya shirya zai koma Kano. Sai ya ce ta zo ta raka shi ya hau mota. Ya sai mata mangwaron ₦100 suka kama hanya. A hanyar ta tasha sai ya haɗu da wani abokinsa suna gaisawa, inda ita kuma sai ta shiga wani shagon ɗinki, inda wani yayanta mai suna Sa'idu yake koyan ɗinki. Ta same shi take gaya masa Baba Jafar ya ce zai tafi da ita Kano, ya ce kar ta gaya wa kowa, amma shi ma in ya kai ta shi ma zai zo ya tafi da shi. Cikin abin irin na yara ya ce ba komai ai shi ma za a je da shi ne. Ta zo ta bi shi suka tafi. Tun da ya tafi da ita ake neman ta ba a san inda ta yi ba, tunda ba wanda ya gaya wa zai tafi da ita Kano. Ashe shi ya tafi da ita ya kashe ta, kwanan ta ɗaya a gurinsa ya kashe ta. Ya tafi da ita ranar 24 ga watan azumi, ya kashe ta ranar 25 ga wata, kisa mara kyau. Tun da fara da aka yi bincike an kama shi, saboda shi ne mutum na ƙarshe da aka gan shi da ita, sai ya masa zargin, inda ya ma nuna mahaifin yarinyar ne ya ɗauke ‘yarsa. Bayan da aka sake shi, sai ya samu wani mai suna Usman akan ya masa aikin kiran iyayen yarinyar da zaman neman kuɗin fansa. Da fara Usman ɗin ya nuna ba zai yi ba, sai ya masa barazana da zai kashe masa iyaye da wata ƙanwar shi. Ya dai yi masa barazana har ya yadda. Da fari ya amince ya fara wayar da iyayen yarinyar da cewa a ba su kuɗin fansa naira miliyan 7. Sai kuma tsoron Allah ya ratsa Usman ɗin, ya nemi mahaifin yarinyar ya tona masa asiri. Inda jami'an tsaro suka sa ya kira shi a amsa amo. A gaban iyayen yarinyar da jami'an tsaron ana kuma da ɗan muryarsa a sanda yake bashi umarnin abubuwan da zai yi, wanda a ƙarshe za mu saka muku wayar tasu. Ko da aka kama shi bayan ya ji matsa ya amsa laifinsa inda ya bayyana ya kashe ta kuma ya binne gawarta a gidansa a Kano ta ranar 25 ga watan azumi, inda ya je nuna wurin a cikin kicin ɗin gidansa ya rufe ta yayi sabon daɓe a kai ya mayar da kayan kicin ɗin. A ƙarshe da aka tono gawa an same ta a zaune ya binne ta, ya cire wasu sassa na jikinta kamar yadda majiyar take sanarwa, kamar idanta da harshenta, ya kuma buɗe ƙoƙon kanta ya ɗiba ƙwaƙwalwarta. Inda aka tattara ragowar aka zuba abu, aka dawo aka yi mata jana'iza, yayin da shi kuma yake ci gaba da fuskantar tuhuma.
Nan gabaki ɗaya. Eh? Bismillah. Ka gani gangan jikinta ne fa. Ka gani gangan jikin ne nan. Gangan jikin ne nan. Bala ɗan fito. Bala. Ai ka ɗan sa face mask fito. Dan karɓa face mask wanda zai shiga. Ka ga Yusuf ɗan kakkaɓe wannan ɗin. Bari in ɗauke wannan ɗin kan. Wannan kan ne ɗauke ɗan buɗe wannan abun sai a aje a ciki. Wannan kan ne. Ɗan buɗe shi sosai ya zamto ba komai. Wallahi bai da tausayi wallahi. Sai ka ɓamɓare nan yauwa. Na? Ni na ki duba nan.
Ga wayar da suka yi da Usman din yana ba da umarni inda zai je ya yi waya da iyayen yarinyar ba tare da sanin hukuma suna saurare kuma iyayen yarinyar ma suna saurare ba. Da fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya ƙara kiyaye mu da zuri'an mu, amin.
Ka ce?
Ina so zan sai ka yi waya sau biyu da su a goben kafin in taso. Ni ma zan yi waya da wayana a gida saboda network ɗina ya harba ya zama ya nuna sanda kai waya da su kai kana tan, ni kuma sanda ne waya na ga waya na na harbawa a gidana. Daga nan zan je in sai da waya.
Ok.
Mun yi magana da babanmu da mamanmu kan cewa zan sai da waya na in yi kuɗin moto in tafi Enugu. Sai mamanmu ta ce to ka bari sai gobe na sai da wayan mana tun da ba yau zan tafi ba. Tun da goben ma ko zan tafi Enugu sai da yamma. Sai na ce mata eh sai da yamma, amma tun da rana nake so in bar Kano. To ina son ya zama sai kai waya da su sau biyu kafin ni kuma in zo in same ka. Sabida hakan zai nuna ga time ɗin da kai waya da su, ni kuma a time ɗin gani a Kano. Ka fahimta, in samu hujja da shaidoji, ka gane?
Ok.
Zan ɗan jejje wajen wasu mutane na a Kano sabida ya zama shaida da hujja. Time ɗin da za ka yi wayan da su zai zama ni kuma na tafi wani gun wani mutumi na. Time ɗin da za ka yi waya na biyu zai zama na ƙara ziyartar wani mutumi na. Kaga hakan zai nuna ina Kano, kuma in aka yi tracking ɗin waya na zai nuna duka gashi ni a time ɗin ina garin Kano, su kuma ana waya da su a Zaria. Kaga hakan ya fidda ni a zargi.
Haka ne.
Ka fahimta? Yanzu sai da safe ma yi magana. Yanzu na shigo gida ban ko ci abinci ba, zan ci abinci in wanka in kwanta, da safe sai muyi waya, zan kira ka Allah ya tashi.
To ba damuwa.
Eh, sai mun tsara maganan da za a yi musu da safe.
To ba damuwa, na gode.
Usman, ka yi addu'a sosai, kar ka kwanta ka yi ta bacci don Allah.
Babu Jafar ba.
Ina so ka yi alola, ka yi sallolin ka, san ka riga ka yi isha, ka yi nafila an jima ka yi sallah, ka ji?
To ba damuwa.
Allah ya ba mu nasara, ya rufa mana asiri, ya sa mu karɓa lafiya. Dole mu dage da addu'a saboda da Allah muka dogara kuma shine kariyar mu.
Ba damuwa.
Ka ji ko? Goben Allah kan mu za mu yi waya da safe. Ka sa kati a wannan layin naka?
Wannan layin?
Eh.
Eh, na sa layi, na sa, ka san wancan kuɗin ma bai biya isa ba na wancan layin ma, sai da na siya kati can ma.
Ok.
Duka na siya katin da ya kai kusan 500.
Ok, to gobe za ka sa su su tura maka kati, ka ji?
To ba damuwa.
Da safe ka sa su tura maka kati na 5,000.
Na 5,000?
Eh.
To ba damuwa.
Ka ce kana so a sai kati yan 1,000 ɗaya a ɗau lambobin a turo maka kafin a yi magana da kai.
Ok.
5,000 da safe dai za mu tsara wayan da za mu yi, saboda dan uwarsu za mu yi ta cin kuɗin mu ne bayan asarorin da suka samu.
To shi kenan, ba damuwa.
Yau to na gode Usman, dan Allah kai ta addu'a, ka ji, ka riƙa yin kuma istighfari sosai, ka riƙa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka riƙa yin la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka ji?
Ba damuwa Jafar.
Zai ba da kariya duk sanda za ka kira ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya ɗaga wayan za ka yi faɗi wannan a zuciyanka.
Ba damuwa Jafar.
Kaji, ka abin zai kare zuciyan shi kuma Allah zai ba mu nasara. Ni ma na karɓi wasu magunguna da wasu laƙunƙuna da zan yi mana a gidana. Kuma kai ma in muna tare akwai abin da zan baka kai amfani da so mu amfani da shi daga gobe. Allah ya yarda Allah zai ba mu kariya sosai.
Ba damuwa Jafar.
Ka san dole a shirya ma abu. Shi kenan, sai da safe.
In case gobe kafin ka tashi sai ka kira mu.
Eh, a dama da safe ma za mu yi waya ai saboda ka kira su.
Ok.
A wurin aka kira su ka nuna musu muna buƙatan kuɗi cikin gaggawa kuma.
To ba damuwa.
Eh, shi kenan, sai da safe. Ka yi nazari sosai akan abubuwan, za ka kira su da safe, ka ji?
Na gode, ba damuwa.
Safe za ka je Gwargwaje ka kira su, ko kuma ba Gwargwaje za ka je ba, za ka tafi Ƙofan Doka. In ka je Ƙofan Doka zan kwatanta maka wajen masallacin Idi. Wani fafareren fili ne ƙato, za ka je nan wajen kai waya, a nan za ka yi waya gobe sai ka dawo gida.
Ok, ba damuwa.
Sai kuma da rana zan ƙara kwatanta ma inda za ka je, za ka haɗa da mai mashin in faɗa mai zai ƙara kai ka Ƙofan Doka. Daga Ƙofan Doka akwai hanyar wajen da zan sa kuma ya ɗauke ya hagu da kai hanyar Jos, ya aje ka a nan ka yi waya, kai waya sai ka hayo ka dawo.
To ba damuwa.
Ni kuma in ka gama wayan na biyu da ɗan jimawa ni kuma sai in taso. Ina son network ɗina ya harba a Kano in ɗan yi fira da wasu a Kano, hakan ya nuna ni fa gani ina garin Kano.
To ba damuwa.
Shi kenan, na gode.
Gode, sai da safe.
Zan je zawiyan Shehu Aliyu Harazimi don hakan ya nuna lallai fa ina garin Kano ne.
Ka ce?
Sai da safe. Ba wani abu ai ko?
Eh, ba wani abu.
Ba Allah tashe mu lafiya.
Amma gobe ba?
Eh.
Idan ka shigo nan za ka kwana?
Ni?
In ka shigo nan za ka kwana nan?
Ai in na shigo kuma muna tare kenan da kai har mu gama aikin.
Ok, ba maganin zuwa Enugu?
A'a, maganan zuwa Enugu ai sai mun karɓi kuɗin.
Ok.
Muka karɓi kuɗin tare ma wataƙila za mu tafi Enugu, in kuma kai za ka tsaya a Abuja ne ni sai in je Enugun shaf-shaf in dawo.
Ok, to shikenan ba.
Ba zuwa Enugun fa, juyowa zan yi kawai don ya zama hujja ne na naje can.
Ok, to ba damuwa.
Ba na gaggawa inda zan gani zan sassai wasu abubuwa da za a yi min rasit a can. Shaidan cewa ga shi ran kaza ga watan kaza ina can.
To ba damuwa.
Zan kuma yi amfani da gobe a matsayin da jibi a matsayin ran da na isa can. Duk sanda na jan zan yi amfani da date ɗin jibi a matsayin ranar ne na isa, kuma ga ma shiga abin da na siya a ranar.
Ok.
Za a ga date a jikin receipt ɗin, zan sa a samun wannan date ɗin.
Ok, to ba damuwa.
Yawwa, na gode, Allah ya ba mu nasara, ka riƙa addu'a sosai fa Usman, Allah ya ba mu kariya ya sa mu.
Ba damuwa Jafar. Ba damuwa.
Ba mu da abin da ya wuce haka. Ka dai ga Allah ya tsallakar da mu